Gaba ɗayan shi daidai ne. To yanzu mutum ne ya je ya yi wa mace ciki, sai ta haihu, da ta haihu sai ya kwanta ya rasu. Da aka zo rabon gado, sai waccan karuwa sai ta zo da wancan ɗa, ta ce to ai wannan ɗa shi ma na wannan mutum ne, don haka mu ma a ba wannan ɗa gado. Sai wani ya ce don me za a ba shi gado? In wani malamin fiƙihu na nan zaune a wurin sai ce za a ba shi ne saboda jinin mamacin ne. Sai wani ya ce ba za a ba shi ba saboda ba da aure aka same shi ba. To yanzu waɗannan maganganun biyu, wancan malamin kenan yana cewa jini, dangantakar jini ita take wajabta gado, wannan kuma na cewa aure ke wajabta gado. To yanzu wannan matsalar, wancan malamin da ya yi ta, da wannan malamin da ya yi ta, ƙaddara ba sa wuri guda, sai mu ta zo mana a halin za mu raba wannan gadon yanzu, wacce za mu ɗauka? Idan mun ɗauki wannan, wani da ya yarda da waccan zai ce a, mun ɗauki waccan, wanda ya yarda da waccan zai ce a. Kaga ashe dole muna buƙatar na farko, bayan mun gama ganganin, mu koma mu bibiyi dalilan kowa, mu gane ingancin dalilin tukuna, sannan da ya fassara dalilin daidai da abin da ake magana ko ya kuskura fassarar. Shine abin da yake magana akwai shi hujja ce a cikin hujjar tashi ko kuwa magana shi daban ma hujjar daban. Yanzu a Najeriya sai ka ji mutum ya ce maka duk abin da kaga ya faru kaddara ce, sai ce saboda Allah ya ce wa ma qadarallahu haqqan qadari. To ka kaddara yanzu ya karanta ayar ba daidai ba, kai ka karanta ta daidai. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, haka ayar take. Yanzu tsakani da Allah ita wannan ayar tana magana kaddara ne ma tukuna? To kaga amma aya ce ta Qur'ani, amma ya kawo ta ba abin ma da take magana shi yake magana ba. Abin da Allah yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, Yahuda ba su girmama Allah yadda ya dace ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, saboda cewa suka yi tunda Allah yake bai taɓa saukawa da wani mutum wani abu ba. Yanzu wannan cin mutunci ne ga Allah. Ka ji ayar tana magana akan girmama Allah ne Yahuda ba su ba, sai wani ya kawo ta akan kaddara. Kaga ashe ba dukkan aya ce nassi akan maudu'i ba. To kenan menene nassi? Nassi shine hujjar da ta daidai da maganar da kake yi. Idan ka kawo aya sai ta zama ayar ba ta da alaƙa, ba ta da cancantar abin da kake magana, to ba nassi ba ce. Na haka ma'ana nassi ba aya ba. A'a, nassi a wajen hujja shine dalilin da ya daidai da magana. Ɗaya kenan, kaga sai an dubi wannan. Na biyu, sai shi ma ɗayan sai a koma a duba. Ƙarshe in ka zo sai ka haɗa maganganun sai ka ga ab ɗaya ce daidai, saboda mai ita ce aka yi ta da dalili. Waccan magana umumi ce, hadisi ne sahihi cikin Bukhari da Muslim. Aka zargi wani malami da ya yi wata karuwa ciki. Da aka zo tambayar jaririn da aka haifa, sai aka taɓa shi kawai sai aka ce man abuka, kai yaro waye ubanka? Sai yaro ya buɗe baki ya ce ra'il ghanam, mai kiwon awaki. Ya tabbata kuma mai kiwon awakin shi wa karuwar ciki amma ba da aure ba. Amma kaga an ce man abuka, waye ubanka, sai ce ra'il ghanam. Sai wasu suka ce to da wannan kenan duk wanda ya wa wata mace ciki ta haihu to ɗan shi ne, zai ci gadon shi. Kenan da jini ake gado, da jini ake mallakar ɗa. To yanzu kaga hujjarsu. Amma fa kar ka manta ba annabi ne maganar ba. Annabi yana ba da labarin wani abu ne da ya faru, ko magana ta fito daga bakin yaro ne ma wanda bai balaga ba. Kuma ta fito ne don ta warware rikicin kawai, ba malamin nan ne ya cikin ba. Don haka ba hujja ba ce fil maudu'i. Amma hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, sahihi ne. Sai ɓangare na biyu na cewa ana mallakar ɗa ne kaɗai da aure, in ba aure to ba ɗanka ba ne. Shi kuma wannan hadisi ne sahihi cikin Bukhari da Muslim. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lil firash walil ahiril hajar, wanda yake da gida, mai gida, mai mata.
Shine da ɗa. Wanda ya zina da ita matar, jefe shi za a yi, maganar ɗana shi ne ma bata taso ba. Don haka idan matar aure ta je ta yi zina, ta haifi ɗan, to ɗan namijinta ne, ko da an tabbatar a jini ba jinin shi ba ne, ba shi ya cikin ba. Alwaladu lil firash ita ce ka'idar. Amma da ike shari'ar musulunci ba azzaluma ba ce, idan mijin ya ce ba zai karɓa ba, to shi kenan sai ya yi li'ani tsakanin shi da ita. Don haka kenan yanzu kaga gaskiyar lamari game da wannan, duk mutumin da yawa wata mata ciki da ba tashi ba ta haihu, wannan ɗa ba ɗan shi ba ne, don haka ba zai ci gadon shi ba. Duk matar da ta je ta yi cikin shege tana da miji, to a shar'ance ɗa namijinta ne, sai in mijin ba zai karɓa ba, to shari'a ba ta tirsasa mishi ba, sai ya yi li'ani. To jama'a, yanzu kun ga tafsili game da wannan matsalar fa kaɗai misali ne na kawo mana. Amma ina son in buga muku misalin da Ibnu Kathirin yake cewa ne, dole ne in ka kawo saɓani, ba wai kawai kamar yadda za ku ji malamanmu ko a gidan rediyo, sai ka ji malami yana karatu ya ce malamai sun yi maganganu guda biyar, wasu sun ce a ɗora hannu a ƙirji, wasu sun ce a ɗora a ƙasa, wasu sun ce a saman cibiya, wasu sun ce a ƙasan cibiya, wasu sun ce a yi kaza, wasu sun ce a yi kaza. Sai a ce duk wanda ka yayi. Sai ka ji wani zakiru ya ce Allahu Akbar. To me aka yi? Ba a yi ruɗani aka kawo muku. Dole a yi ta haƙiƙi. Wane da ya ce kaza, me dalilin shi? Wane da ya ce kaza, me dalilin shi? Sannan sai a dawo a dubi ingancin dalili. Step number one, mataki na farko. Mataki na biyu, bayan inganci, ya dace dalilin nashi ko bai dace ba. Haka al'amuran suke fa. Wannan shi ake kira alfiqhul muqaran. Course ne mai zaman kanshi a cikin addirasatul fiqhiyya a yau. In ka tafi kana karatun fiqhu, to kuma za a karantar da kai alfiqhul muqaran, shine wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane kaza ya ce, me dalilan kowa, menene inganci, menene nagartar dalilin shi ta wajen duban mas'alar. Sannan sai a ce almuwazanatu wat tarjih. Idan fa ba za ka iya waɗannan abubuwan ba, kaga karantar da Bulugul Maram ba zai yiwu ba, karantar da Umdatul Ahkam ba zai yiwu ba, karantar da duk waɗannan littafai ba za su yiwu ba. Ba za su yiwu ba. Domin duk waɗannan matsalolin suna nan zankama a cikin Bulugul Maram, kuma Ibn Hajar ya rubuta Bulugul Maram ne, duk wani malami da ya magana a fiqhu a duniya, to akwai hujjar maganar shi a nan cikin Bulugul Maram. Duka, ba wai Shafi'iya ba, ba Hanafiya ba kadai. Na haka ya ce Bulughul Marami, kaiwa ga abin nema, min adillatil ahkam, na dalilan hukunce hukunce. Duk maganar wani malami sai kaga ya kawo maka ita, ga dalilinta. Sai kaga ya bayyana ya inganta ko bai inganta ba ko kuma yaya. Ko da fatawa ce ta wani sahabi ko tabi'i, sai kaga ya kawo ta. Na haka Bulugul Marami ba ƙaramin littafi ba ne. Amma sai mutane suke ganin cewa gajeruwar bishiya ce mai daɗin hawa. Allah ya kyauta. To jama'a, kun ji wannan ko? Sai malam yake cewa, ina zuwa, sai malam yake cewa abin da yasa ake so ka kawo fa'idar saɓanin, li'alla ya tulan niza, dan kada wannan jayayya ta yi tsawo, wal khilaf, da kuma saɓani, fi ma la fa'idata tahtahu, ga abin da bai da wata fa'ida a ainihin ƙarƙashin shi. Fatushghila bihi anil ahammi fatako fatashghila bihi anil ahammi fal aham, sai zama ka shagaltu, fatashtghila, haka ne, fatashtghila bihi anil ahammi fal aham, daga nan sai zama ka shagaltu daga abin da yake mai muhimmanci zuwa ga kuma wanda yake biye da muhimmanci. Wato kai marmaza da ka ce wane ya ce, wane ya ce, ka tattauna matsalar ka wuce, dan kar ka ɓata lokaci wajen kawo abubuwan da ba su da muhimmanci, ka bar abubuwan da suke da muhimmanci. Ina fata an gane. To sai malam ya ce, fa amma man haka khilafan fi mas'alatin, amma wanda ya ba da labarin saɓani ga wata mas'ala, walam yastaw'ib aqwalan nasi fiha, amma bai game maganganun mutane ya kawo ba, fa huwa naqisun, to ya naƙasa, ya naƙasa. Ko kun gane jama'a? Dan haka ka kiyaye, idan har kana tunanin wai rubutu game da fiqhu abu ne mai sauƙi, Wallahi kai marmaza ka karya alƙalaminka. Rubutu game da fiqhu ba abu ne mai sauƙi ba. Za ka iya ƙwazonka ne na ka ƙat duk abin da kake zaton malamai sun faɗi za ka iya kawowa? Eh, za ka zauna ne za ka yi bincike. In ba haka ba, Fathul Bari Ibn Hajar yana iya sharhin shi a cikin shekara ɗaya, amma shekara 27 yana sharhin shi. Har yanzu ba wanda ya rubuta sharhin Bukhari ya mai istidraki. Ya ce Ibn Hajar da ya zo kan kaza bai tattauna kaza ba, ƙarya ne, sai a ce a'a, da ya zo mas'ala hadisi kaza sai ya ce hadisin yana da mas'aloli biyu. Mas'ala hadisiya sai tattauna ta anan, sai ka ji ya ce amma fawaiduhul fiqhiyya, fa'idojin shi na fiqh fa, sai ce zan kawo a can gaba inda Bukhari zai sake maimaita shi. Na haka Ibn Hajar shekara 27 ya ce yana sharhin Bukhari. To shekara 27, hafizi irin Ibn Hajar shekara 27? Ko kun fahimta?